Amincin Allah ya tabbata a gare ka, kariman mutum.
Amin.
Na daɗe ina ɗawainiyar son ka a cikin zuciyata. Hakan har yana so ya illata min ƙwaƙwalwata.
Ke, ni ba ban fahimci me ke nufi ba.
Kaka damu. Yanzu nan zaka fahimci abin da nake nufi. Da ni karatuna yana da sauƙin ganewa.
Ke dala dala dakata.
Ya na ganka a firgice, lafiya? Tari?
Ina fa lafiya. Audu, a garin ganin kwakwafina na kusa rasa rayuwata yanzu nan. Ka san mai gari ya sa a sa ido wajen gano masu aikata ta'addanci a cikin garin nan. Shine ni kuma na hana ido na bacci. Na ce sai na tsaya na ba da gudunmawa a cikin garin nan. Yanzu na biyo ta can layin. Na ga su ɗan bala sun ɗauki Libna sun shigar da ita wani kango.
Libna kuma?
Libna fa.
To ba mutane a gurin ne?
Kuwa kuma wallahi na san ba za su ƙyale ni ba. Domin na san mutanen nan sai sun nemi rayuwata.
Kai kuma me kai musu? Ko da mahukunta ba za su iya ɗaukar matakin da ya dace ba, kana da wata shaida da za mu iya nunawa?
Ba wanda zai iya taimaka mata. Ni ma
Yanzu ka ɗauki abin anan?
Na ɗauka, biyo ne suka da ƙyar na sha.
Lalle ƙarshen mutanen nan ya zo. Haƙƙina ne na ƙwato mata haƙƙinta. Nauyi ne a kaina.
Mm fa. Audu. Audu.
Lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Mai gida, mai gida, ba gane wacce yarinyar ba. Wacce yarinyar? A ta can. Ba gane ta ba. Wannan wacce kace mu kamo ta ran nan.
Mai gida, ba gane ta bane ba. Lubuna ce fa wannan yarinyar wacce ka ce mu kawo ta ko ta halin kaka. Da ita da kanwarta ga ta can suna tafiya.
Kuna nufin Lubuna ce yar gidan Man Dauda?
A'a.
Ita ce.
Ku zo mu je mu kamo ta, dan na yi alƙawarin sai na lalata mata rayuwarta wallahi. Lubuna!
Kai kaɗai mai.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci wuƙa na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa.
Oga, tunda mun riga mun gama kashe ishirwanmu a nan. Ina ganin ai kawai mu ci gaba da tafiya. A'a, ɗan gyaran gani, waye wancan ne haka?
Wannan fa shine yake gashi can yana ɗauka mana hoto, hoto yake ɗauka.
Ku bi shi ko ɗan gidan uban Ku zo da shi.
Waye ne?
Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da amincin wuƙa na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayinka ba mai mamayafi. Zuciya ta fi shaidar ɗiyagun mahaifi, mai gudun iftila'i baka tsallake ba. Martaba ko ‘yanci a kwata da hannu, a zahiri ma ga kima.
Audu, wannan shine abin da ya faru da Lubna. Audu, ga san malatan suna zuwa. Wallahi na san ba su taɓa ƙyale ni wallahi. Wallahi da sun nemi rayuwa ta. Audu, na
Mutari, mutari.
To madalla, to madalla likita. To, Saude, kin ji abin da likita ya faɗa. Dole sai mun je mun sanarwa da jami'an tsaro. Su suke da hakkin mu je mu sanar da su. Saboda laifi irin wannan idan aka aikata laifi ne. Shi yasa idan aka je kotu zaki ji an ce kyan tsakanin kwamishinan 'yan sanda da wane kaza. Wannan abun ba gudu ba jaraba. Kuma wake da ke magana abun kunya, abun kunya, to ai shi abun kunya kaddara fa idan ta zo kamar gugar zana ne. Kaddara ce, amma ni ina goyon bayan cewa mu je mu gaya wa hukumar 'yan sanda domin a bi mata hakkinta.
Wallahi Allah malam, ba zan yarda da wannan abin da kuke shirin yi ba. Ka san mutanen garin nan da ɗaukar tsegumi, shikenan ana zuwa asirinta ya toni, kowa ya ringa yawo da ita. Ina fita cikin garin nan za a ringa nuna ni da baki, kuma kowa ya san kaddara, amma sai in ta faru akan ka sannan zaka ce wai kaddara ce.
Ko ki yadda ko kar ki yadda, magana muke na lafiyarta da kuma kwatan mata hakkin.
Kaga wajen wanda muke nema da.
Ambala.
Wallahi daga gidanka nake. Matsa da Allah. Ba zuwa nan cika ka da dogon surutu ba. Lallai ɗan kamun tare ka ja kunne. Ya shiga rayuwata, ya shige min hanci da kudindini. Kai ka san duk garin nan babu wani mahaluki da nake gani da girma. Kowa ya man kankara sai neman na rodi. Wannan shine mahaifinsa. Mun gaya man ya ja kunne.
Babban
In yaƙi kuma zai rataye a wuyanmu.
Ɗan Bala, me haɗa ka da Mutari? Me ya ma?
In ka je zai gaya ma. Abin yi mun yawa. Lallai ka ja ma kunne. Kun ga dai shine mahaifinsa. In ma bai ja ma kunne ba, ya rataye a wuyanmu.
Mun gan shi
Ɗan Bala, Ɗan Bala, zo mana. Ɗan Bala.
Ya dai?
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, kariman mutum.
Amin.
Na daɗe ina ɗawainiyar son ka a cikin zuciyata. Hakan har yana so ya illata min ƙwaƙwalwata.
Ke, ni ba ban fahimci me ke nufi ba.
Kaka damu. Yanzu nan zaka fahimci abin da nake nufi. Da ni karatuna yana da sauƙin ganewa.
Ke dala dala dakata.
Martaba ko ‘yanci ko kwa ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da amincin wuka na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da.